Kuma alhamdulillah na taɓa cimma buri last 2 months ago, mata guda takwas sun daina yin wannan harkar saboda ni. Amma ni ta fuska da nake bullowa, ba wai cewa nake yi wa'azi nake ba. A yafe mini kuskure na, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Kuma insha Allahu gaba za a gyara. Salamu alaikum, sunana Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G Fresh Alamin Jiki da Madara. So a taƙaice dai zan nemi alfarma da al'ummar musulmi ga baki na duniya cewar in na yi kuskure akan abin da na yi kuskure, a gyara min, sannan kuma a yafe mini kuskure na, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Kuma insha Allahu gaba za a gyara. So lastly, kawai shortly, sai dai ce Allah ya ƙara wa Annabi daraja, kuma Allah ya dawamar da mu a matsayinmu na musulmi. Asalin maganan dai gaskiya, Fatiha ni na karanta ta da Warsh ne, kamar yadda ake karantu a makarantar allo. To amma ni I'm not perfect, ba ni na kowa iyawa ba, kuma ba ni na kuma har kullum ina son a dinga gyara mini, kuma shi addini dan nasiha ne.
Wai misali, ai ba wai karatun, wannan abin da kai daga ƙarshe.
To akwai kuskure gaskiya, kuma kuskuren nan tun ƙaramar sallah din akwai malamai na kusa da ni da abokanai nawa da suka nuna min, wasu ma 'yan gidanmu suka ce min wannan kuskure ne, ya kamata a yanda za a gyara shi, kai bidiyo ka ce a yafi. Kuma a lokacin bai fi kwana 2 zuwa 3 na yi haka.
Za ka iya daina irin waɗancan bidiyo da kake ka yi irin wanda hukumar Hizba take ba?
Eh, ni a hasali ma zan iya ce maka gaskiya ina son hukumar Hisba zuwa gaba ta bani wani content da take sa, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya bani wani wannan, ya ce min in dinga magana akan irin matasa kar su ɗauki doka a hannu da sauransu, saboda masoya, ina da masoya da yawa a duniya. So zan so a ce hukumar Hisba ta bani wani nata na daban. Already akwai waccan sabgan da nake cewa da nake yaƙi da kowa ya san ina, duk wanda yake bibiya ta ya san ni ina yaƙi da wannan wanda suke wannan abubuwan, wanda nake cewa ɗan malele a barkwanci na kenan, a wasana. So abin da yasa nake cewa ɗan malele, bana son in faɗa abin a buɗe saboda yanayin al'ada da addini. So kuma alhamdulillah na taɓa cimma buri last 2 months ago, mata guda takwas sun daina yin wannan harkar saboda ni. Amma ni ta fuska da nake bullowa, ba wai cewa nake yi wa'azi nake ba, ni ta harkar likitoci ne nake magana da su a Aminu Kano Hospital ko kuma wancan asibitin na 'Yan Kaba, nake samun information akan cututtuka da wannan abubuwan suke yaɗawa. Na cewar kowace ta ɗan yi haƙuri, ta ɗan rage buri, ta samu ta yi aure daidai, ta daidaita lamuranta, shine zai sa ta tsufa da ƙwarinta. Ina yawan faɗar wannan magana. Sannan kuma na ƙarshe shine harkar auratayya da nake haɗawa akan live a TikTok, wanda kuma alhamdulillah yanzu na haɗa aure guda biyu ma, guda ɗaya dai successful yanzu, da Hassana da Jalo, ni ne na haɗa su aure.
Wannan ba shine zuwan ka farko na hukumar Hizba ba, kuma ta sha yi maka gargaɗi.
A'a, gaskiya shine zuwa na na farko na. Yanzu zan iya ce maka shekara wajen 3 da ta wuce, akwai wana kamar ubana Musbahu Fada da ya taɓa kira na ya min nasiha, amma lokacin ba wai kawai wani abu ne kamar yake so dunkuro kai, yake min kamar faɗakarwa. To ni wannan faɗakarwa har kullum fa ina santa, saboda gaskiya ni zan iya ɗan gocewa wata ran, na ɗan goce ɗin nan to ya ɗan tarfo ni.
Me zaka ce game da
Akan maganan akan Ka san shi content na TikTok daban yake da ainihin real life ɗin mutum.
baka ya irin ta?
To ni akwai wani sani gaskiya da na mata na haƙiƙa shekarun baya da nake ganin bata da wani, to wannan wani dalili ne da ya sa na ga ah to Allah ya bani ya irin ta nake faɗa. Amma ni dai gaskiya har kullum na fi so ta yi aure, ni ba ma ita ba, kusan duk matan nan ni ban ga amfanin rashin auren su ba gaskiya. Gaskiya kuma sannan ina son su rage buri.